Shine ma'anar musulunci bai damu da shugabanci ba. Abinda musulunci ya damu akai shine a zartar da shari'a cikin ƙasa. Ku riƙe matsayinku, ku riƙe shugabancinku, ku riƙe aikinku. Tunda kai matsayinka na musulmi, wajibi ne gare ka ka bi dokokin Allah, ka bi dokokin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shine dama musuluncin. Menene musulunci? Huwa listislamu lillahi bitauhidi wal inqiyadu lahu bit-ta'ati wal khulus min ash-shirki wa ahlihi. Shine dama musulunci, miƙa wuya ga Allah, miƙa wuya ga Allah da tsarkake Ubangiji. Amma musulunci ba wai gurinsa ba ne in an ce a azartar da dokan musulunci sai mutum ya ga kamar zai rasa matsayi ne, zai rasa shugabancin da yake da, in gwamna ne, in wani ma'aikaci ne, ga zai rasa in musulunci ne ke jagoranci. A'a, musulunci bai damu da shugabanci ba. Abinda ake so, tun da kai musulmi ne, riƙe shugabancinka, amma ya zamanto musulunci ne ke jagorancin wannan shugabanci da kake yi. Kuma alhamdulillah, mu wannan ƙasa ta mu, kun ga abin da muke fata shine Allah madaukin sarki ya nuna mana lokacin da shari'ar musulunci za ta jagorancin mu a cikin ƙasar mu. Kuma abu ne wanda in muka ƙudurta yin hakan, wallahi za mu iya. Ba bugun gaba muke ba, 99 musulmai ne mu. To me yasa wai ba mu shari'ar musulunci cikin ƙasa? 99 musulmai ne, ɗari ba ɗai duk musulmai ne mutanen Niger. To menene ke kawo cikas na rashin sanya dokokin musulunci su zamanto su ne ke jagorantar al'umma ƙasarmu? Menene ke kawo haka? Kaga daga mu ne ko? Yanzu ba ga Faransa nan ba, ai an kore ta, an ba ta tsoro. Gurjin musan da take yi bai tada ma mutanen ƙasa hankali ba. An kore ta, an kori mutanenta. In ita ce ake ji ma tsoro, to yanzu dai mu ke da dama akan ƙasanmu, sai abin da mun kaso ko? To Allah madaukin sarki ya kawo mana lokacin da shari'a za ta jagoranci al'umman mutanen Nijar. Suke cewa takalil takalil, tunda dai alhamdulillah ana samun ci gaba yanzu, akwai wasu abubuwa na musulunci da ake dan sassanyawa. Muna fatan abun ya miƙe har a kai yadda za mu sanya shari'ar musulunci zamanto ita ke jagorantar al'umman Nijar. Allah ya nuna mana wannan lokaci. Kuma abu ne wanda sai an yi da gaske. Kuma wallahi babu ƙasar da ta isa ta hana mana mu kafa shari'ar musulunci a cikin ƙasar mu idan mun so. Ba mun kori mutanen Faransa ba, mun kori mutanen Amerika, kuma babu abin da an ka yi. To yau in muka ce za mu zartar da shari'a musulunci ƙasar mu, akwai wanda isa shi hana mana? Kenan kaga abin daga mu ne ko?